Tasha ce tamkar da dubu wajen zakulo muku zafafan littattafanmu na Hausa na shahararrun marubuta.
Babu shakka, madalla da Bakan Gizo TV, fitacciyar tashar YouTube channel, tasha ɗaya tamkar da dubu wajen zaƙulo muku littattafan soyayya, madarta, zamantakewar iyali da kuma abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum.
Ku dai kasance da shahararriyar YouTube channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV, inda za ku samu lodin jerin gwanon shahararren littattafanmu na Hausa waɗanda suka yi fice arewacin Najeriya da ba su da na biyu, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Adamu Ibrahim da tawagarsa. Kada dai ku manta da abubuwa masu mahimmanci, ku danna subscribe sannan kuma ku ƙara danna alamar ƙararrawa don samun jerin gwanon lodin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, domin kuwa shirye-shiryenmu
maganin hawan jini ne kyauta, cikin faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa.
Daɗi da ɗungushi domin ƙara samun zafafan littattafanmu za ku iya lalibanmu ta WhatsApp akan 091 B8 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 54. Ku dai ku haɗu da mu ta WhatsApp don samun littattafanmu cikin sauƙi. Bakan Gizo TV, nishaɗin ku farin cikinmu. To a nan zan ja birki ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda muke karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Gaba Gaɗi na marubuciya Jamila Tanko. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai ku danna subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawa don samun managartan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Da haka ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bis salam. Murna ta kama Hashim da Naja'atu har tsalle suke, sannan arnan gaba suka hango su suka fara zagi. Babu wanda ya san Nihal da Naja'atu sun sulale sun zagaye bayan wajen bayan wasu masu raƙumi. Akwai masu jin Hausa kaɗan kaɗan, ta shaida musu za a fara fim, si mata shigar 'ya'yan sarakuna irin na ƙabilarsu. Dama ta iya hawa raƙumi a irin ƙasashe kamar su Dubai, Egypt idan sun je yawon shaƙatawa, amma duk da haka ta ce su koya mata yadda za ta hau da yadda za ta riƙe. Cikin mintuna 30 komai ya kammala. Labari ya kai social media, babu tantama akwai wakilan 'yan jarida a cikinsu. Kafin ka ce kwabo, duk abin da aka tazo na ya isa ga ɗimbin jama'a. Idris ne ya kira Abbas a waya. Abbas ya koma gefe yana gaya masa. Idris kwa ya ce, Abbas ka yi haƙuri, ka nutsu, domin na san kana cikin jarabawa. An ce babu Bilal babu Halima sun yi hatsari, kana can ka ɗimauci za ka tafka asara. An ce za ka saka Nihal a matsayin Halima. Abbas, da wata asarar gara wata da ka saka Nihal ka yi asarar fim ɗinka gaba ɗaya. Gara ka yi asarar wannan ranar kafin a yi tunanin wacce za a saka a madadinta. Abokan gabanka na kamfanin Eza da kamfanin Zubebe suna ta murna wai fim ɗin da kake so ka tsoratar da su da shi yayi wanwar ya baje. A social media aka ɗora hotonka a wajen nan da kake yanzu, kayi wujiga wujiga. Bana ba da goyon baya a saka yarinyar nan ta ƙauye. Gaskiyar magana kenan. Ni zan to maka da Salma Disco gobe, sannan ga Aisa Buzuwa a ciki ka zaɓa. Iyakacin maganar da Abbas ya fahimta kenan, hankalinsa ya koma ga kallon Nihal Nure Mubin tare da tawagar buzaye akan raƙumi suna yi mata busa, kiɗa gami da waƙoƙin sarauta na al'ada, kiɗan gwanin daɗi. Haka shigar ta ƙayatar a matsayin 'yar sarki da ta dawo daga yaƙi. Gefenta kuwa babbar aminiyar ta ce a fim ɗin, kuma a zahiri Naja'atu ce 'yar mutan Darazu da ke jihar Bauchin Najeriya. Darakta Idris ne ya maganti ya ce, a'a, ya naji alamar ganga, an fara shooting ɗin ne? Abbas ne ya ce, a'a Idris, Allah ka tsewayar, ina zuwa. Da gudu Abbas ya rintumo ya haɗu da dandazon mutane da kowa ya buɗe baki yana kallo ba tare da an gane ko suwaye ba. Abbas ne ya ce wa masu kyamara ku hasko su daga nesa har su ƙaraso, domin wannan yana cikin sinasinan namu. A'a, kamar yaya su ɗauka, alhalin baka san ko suwaye ba. Tukur ne ya faɗa a fusace. Abbas bai bashi amsa ba. Masu kyamara suka fara aikinsu. Tawagar raƙuma ta ƙaraso yayin da gaba ɗaya fadawa suka fara wa Gimbiya kirari cikin yaransu na buzaye. Cikin takama Gimbiya take jinjina da takobin hannunta, kasancewa ta sha rawani babu wanda ya gane su. Da gudu aka shimfiɗa mata dardumai, abin mamaki sai raƙumi ya tsugunna, Gimbiya ta sako tana tafi tana takama, ƙawarta a bayanta ita ma An koya mata abin da za ta dinga faɗa cikin yaransu na buzaye. Abin sha'awa, kowa ya sauko daga kan raƙumi, raƙuma guda 40 ne, Abbas ya hayo da buzaye 40, sai suka bi layi a saitin ƙofar shiga gidan sarki. Takobi ta zaro, ta nemi su jinjina, su nemi mata isuma da tasa takobin har ta shige ciki. Sin ɗaya ya kammala. Alhamdulillah. Abbas ne ya kalli buzaye cike da mamaki yayi tambaya, ban koya muku abin da za ku yi ba, yaya aka yi kuka yi tunanin yin hakan? Nihal Nuren ce da Naja suka fito daga cikin gidan suka yaya rawanin fuskokinsu. Darakta, na faɗa maka kwantar da hankalinka, ka cire kokanto. Nan da nan yayi amanna da abin da take faɗa masa ya kuma gaskata ta. Abbas ya zabura ya washe baki ya ce, ina baba Shu'aibu, kai ne sarki. Mama zaka zo buzayen nan su yi maka shigar sarkin su a cigaba da ɗauka. Alhamdulillah, komai yanzu na san zai daidai. Tukur da tawagar sa sulalewa suka yi suka zauna, wasu kuma suka dafa kansu suka rafsa tagumi saboda bakar hassada ta mamaye zukatansu. Ko ta ina, ta ina, ta ya za a yi Nihal ta ja ragamar wannan babban fim ɗin? Su dai suna ganin ikon Allah. Labari ya canza a social media, an ɗora hoton Nihal da Naja'atu akan raƙuma a matsayin gimbiya da aminiyarta. Ho ho ho, rigiji gabji. Tabbas labarin Nihal ne ke tashe, wato yake trending a wannan satin a Twitter. Blogger su ma suna ta maganar a YouTube da Instagram, suna ta reposting, haka ma a Facebook. Sarki ne ya kame ya zauna, fadawa sun yi da'ira yayin da ‘yarsa Nihal ke durƙushe a gabansa tana jinjina. Haka ya ɗaga takobi sama ya rantsuwa ya ce, na rantse da wanda raina ke hannunsa, babu wanda ya isa ya ci mu da yaƙi in har Rima ‘yata tana raye. Abbas ne ya dakatar da su ya ce a cire sunan Rima a saka sunan Nihal kawai. Dama sunan fim ɗin Gimbiya Rima, don haka sai ya koma Gimbiya Nihal. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amina ‘yar kwalisa ce ta faɗa yayin da ta yi wuf ta fice waje tana kuka. Mami ce ta biyo ta a baya, ana suka iske Duduwa Indiana da Fati Dangerous, su ma tattaunawa suke. Bakin ciki ne ya ƙara wanzuwa a zukatansu. Haka Tukur ya dinga ganin al'amarin kamar a mafarki. Na taƙaice muku dai, labari haka ya cika social media, domin an shaida musu cewa sunan fim ɗin an canza daga Gimbiya Rima zuwa Gimbiya Nihal. Sai masoya Nihal suka hau murna, ba a santa ba sai jiya aka fara ganinta, aka ji sunanta a lokacin da su Bilal suke da niyyar wulaƙanta ta tare da ƙasƙantar da ita. A kwana ɗaya kacal Nihal Nuren Mubin ta yi suna, hotonta akan raƙumi, ta shiga sarauta, ta riƙe takobi shine akan status ɗin DP ɗin dubin dubatan mutane. Idris kuwa yana ta kiran Abbas, amma ina Abbas bai ji ba, aiki yayi aiki, fargaba da baƙin ciki sun gushe. Yana karanto abin da za su ce, Nihal na gyarawa. A haka aka kammala sinasinai masu yawa, sai ga suna Jadarazo a tashin farko ta samu ɗaukaka. Ba su ji tashin hankali ba ma sai da Nihal ta ce a saka Hashim a matsayin yayanta uwa ɗaya uba ɗaya mai suna ɗan sarki Ishaq. Rol ɗin Bash auta kenan, da ƙila za a saka, to bai ƙara so ba shi ma duk abin da Nihal ta nuna masa da shi yake amfani. Ya zamanto kawai sai ta zaɓa ake sawa. Ran kowa ya ɓaci, musamman 'yan hassadanta. Mami Harka da Amina da Fati da Duduwa Indiana duka a matsayin barorinta suka fito. Dama can a haka aka tsara musu, amma yanzu da yake gimbiyar wacce ba ta ƙauna ce, sai ransu ya ɓaci. Duk da dai a da sun so wannan role ɗin. Nihal ce ta daka wa Amina ‘'yar kwalisa tsawa ta ce, zo nan makira, ban yarda da ke ba, ke muguwa ce mai mugun hali, kina nan aka kashe baiwa ta fawaza? Ƙarya kike ‘'yar talakawa, gimbiya Nihal ta fi ƙarfinki. Naja'atu Daraza ce ta faɗa haka. Amina ta ɗaga hannu ta ce, cut, ma'ana a tsaya. Haka aka tsaya da ɗauka, ta miƙe tsaye daga durƙusan da ta yi a gaban Nihal da Naja'atu, ta yi magana cikin fusata. Gaskiya ni wallahi darakta ba zan iya fitowa a wannan matsayin ba, a matsayin baiwar wannan banzayen. Oh, I can't just take it. Kalli zakin da suke mani baya cikin abin da aka faɗa, baya cikin kuma script ɗina. Mami Harka ce ta daga tsalle ta shigo fili ta fara hayaniya. Abbas ya dakatar da su ya ce, kinga magana suna hal ta yi daidai, in ma ba za ku tuɓa kayan ku ku kama gaban ku, ga mu ɗimbin masu sanyi nan. Haka Tukur ya zabura ya miƙe tsaye ya fara faɗa yana faɗin gaskiya babu adalci a cikin shirin nan. Kenan wai an kasa a wulaƙanta su ne, kowa shiga tunanin ta inda wulaƙanci ya shigo ciki a ɗaukar fim ɗin nan. Jama'a da dama musamman 'yan bayan fage suna son Nihal, musamman masu kyamara, ta nuna musu makamar aiki sosai. Yanzu ba a shan wahalar ɗauka ba tare da an tsaya ana ta gyare-gyare ba. Buzaye ma sun daɗin aiki da Nihal, tana da fara'a ga mutunta mutane ga sauran fahimta, nan da nan aka yi sinadarai masu yawa. Sin ɗin Bilal Bash auta zai hau, shi ake ta jira, amma kan bai sa an tsaya ba.
An ci gaba da ɗauka, dama Hashim ya riga ya haye matsayinsa. Lokacin sallar azahar yayi kuma an kawo musu abinci da abin sha a cikin manyan kuloli. Matar da Abbas ya bawa kwangila ce ta kawo daga Maraɗi, ita da ma'aikatanta, dama kowa yunwa yake ji, an jigata. Hashim ya karɓo musu abinci su uku, ruwa da lemo, suka koma gefe cikin wata inuwa suka ci. Hashim ya kalli Nihal ya ce, gaskiya na gaishe yar baiwa, ashe ke ce tsanan zan taka in hau sama. Na gode wa Allah da ya sa na haɗu da ke, domin ke alkhairi ce a rayuwarmu. Eh, dole ka ce haka munafiki, wallahi in kere na yawo, zabo na yawo, wataran za a haɗu, sai dai in ba za ku koma Wudil ba. Abinda Tukur ya ce kenan. Nihal ta kiftawa Hashim ido alamar ya shiru. Najja ta faɗa cikin gadara dan sun ba ta haushi. Kai Hashim, sai yanzu ka san mutumin nan? Ko ce sai yanzu ka san muhimmancin Nihal a rayuwarmu? Ai na da iya sanin Nihal alkhairi ce. Muna godiya gimbiya Nihal. Idanuwan Amina da Mami ta hango saboda harara kamar za su faɗo ƙasa. Sai Gabash da Aisa Buzuwa a su kwane wujiga wujiga da su. A ba mu abinci da ruwa mai sanyi. Abin da suka haɗa baki suka faɗa kenan. Haka dai aka zuba musu, suka zauna suka ci tare a faranti ɗaya. Munafikin da yake yaɗa labari ne ya tura wa 'yan Najeriya hotonsu. Nan da nan aka watsa Bash Auta da Aisha Buzuwa, soyayya ta yi ƙarfi, Allah ya ida nufi. Abin da aka rubuta kenan a hoton. Sai bayan da Bash ya farfaɗo ya ga mutane na ta giftawa, ya ba wa Abbas labari mai daɗi cewa an yi wasu Bilal dressing a jikin ciwon da suka ji har an sallame su ma. Ya kuma mayar da su hotel a nan Maraɗi da yake babu karaya. Aisha ce ta ce, amma gaskiya sai dai a yi haƙuri a basu kamar sati 2 taban ya kame sai a fara ɗaukar shirin fim ɗin. Ai gara ma Bilal hannu da ƙafa ne ciwon, amma Halima a fuska ne duk ta kukuje ko ina duk bandeji. Abbas ne ya ce, a'a ba zai yiwu ba, mu dakata da ɗaukar wannan shirin. Ina ai ba zai yiwu ba saboda su. Yanzu ma break aka tafi, za a ci gaba. A'a, su waye suka maye gurbin su? Aisha ce ta tambaya cike da kiɗimewa. Abbas ko ya ce, ku je ku yi sallah ku zo a ci gaba, kada dare yayi. Da misalin ƙarfe 2:30 aka dawo bakin aiki, sai Aisha ta zabura da ta gani Hal a matsayin gimbiya, wajenta kuma har Naja ta haye, wajen Bash kuma Hashim shi ma ya haye. A'a, me yake faruwa ne? Aisha ce mai wannan tambayar yayin da makiyar Nihal suka matso kusa da ƴar uwarsa Aisha makiyar Nihal suka ba ta labari tsaf. Sai ta girgiza kai ta ce, wallahi ba da ni ba, dan wallahi ba zan yi fim da ku caka ba, ai shirme ne ma haka. Abbas ne ya ce, kin ga ƙofa a buɗe take, duk wanda ya ga ba zai iya ba ya ƙara gaba. Aisha kuma sai ta ce, au haka kace? Ai ko wallahi zaka sani yar halacci. Bashi ne ya daka mata tsawa ya ce ta rufe masa baki, ai ba fim ɗinta ba ne, ina ruwanta. Sansa take yi dai, bata so suka sake batawa ba, sai ta goma gefe tana girgiza kai kamar wata ƴar tauri. Bashi na zauna inuwa yana hango yadda Nihal take acting. Kai, ba yacce za a ce yarinyar jahila ce, ta san abin take yi kuma cike da ilimi. Yana mamakin yadda ta farke fim ɗin ta canza masa salo kuma ya tafi daidai. Sai yanzu aka zo kan sin ɗin Nihal da Bash. Bash ya yi kyau cikin kayan sarauta, amma sarautar Hausawa. Ya taho akan doki, ta taho akan raƙumi, suka haɗu a bayan gari daga ita sai shi. Kowannen suna riƙe da ƙatuwar takobi mai tsananin ƙyalli. Su duka suka sauko daga kan abin hawansu suka haɗu a tsakiya, kowannen su cike da ɓacin rai. Ke Nihal, wai ke ɗin wace ce? Ki faɗa mana asalinki. Ƙarya kike, kin ɓoye asalinki, baya cikin abin da aka karanto. To fa mai sauraro, wannan maganar baya cikin abin da aka karanto masa aka ce ya faɗa. Abbas ya tsayar da shirin ya ce, haba Bash, ya haka? Cewa aka yi ka ce ke ƴar sarki je da yake takama haka, kuma ni ma takaman nan nake yi, kuma ni ma ɗan sarki ne. Nihal ce ta ce, darakta ka bar shi hakan yayi, bari ka ji ansan da zan bashi. Sai ta dubi Bash cikin fushi ta ce, a lokacin da mutum ya shiga cikin abokan gaba ya kamata ya ɓoye kansa, wanda ya san abin da yake baya nuna asalinsa, martaba su yake yi, domin a lokacin zai gane makiyansa na asali da masoyansa na asali. Ni Nihal 'yar sarki ce kuma 'yar asali, attajira, 'yar gidan attajirai gaba da baya. Ni 'yar dangi ce wacce saboda gata na ko kuda ba a so ya taɓa ni. Kada ka ga mutum a haka a cikin tsumma kai zaton almajiri ne, kaskantacciya kuma wataƙila ba saja ta yi. Sai kowa ya fara tsarguwa, tabbas a maganar ta akwai alamar tambaya. Haka ba shi sake fusata, fusatar gaske kuma yayi, ya ɗora takofi a saitin wuyanta ya ce, tun da ke fito a wannan sigar tabbas kina da wata muguwar manufa, ba abin da yake ne ya kawo ki nan ba. Ki faɗa min me ya kawo ki cikin mu. Saurara, na shigo duniyar ku ne don isan menene rayuwa. Ina son sanin haƙiƙanin halin ɗan adam, domin mutum mugu ne Butulu ne kuma talaka ba shi da wani tasiri, domin ɗan uwansa talaka shi ke fara kyamarsa, ya tsane shi, ya yi masa sharri. Haka yasa na sake yin imani, na yi godiya ga Allah mahaliccina da a zahiri bai ɗora min talauci ba. Na sake tausayawa talaka, na yi alƙawarin zan ci gaba da taimakonsa a duk lokacin da na ga alamar yana neman taimako. Nihal ta faɗa yayin da hawaye sirnano daga idanuwanta, tabbas ta tuna wulakancin da ta gani. Kinga, ki koma duniyar, ki fita daga cikin mu, ke ba alkhairi bace ba a gare mu. Abinda ba shi faɗa kenan, sai kuma gashi na saba da ku, ba zan iya barin ku ba, na zame muku kadangaren bakin tulu. Abinda Nihal ta faɗa kenan lokacin da suka kara takubban su. Ka matsa ka bani waje in wuce, duk wani abu da kake yi na riga na gama jin saƙonka, na kuma gane cewar kai kana sona ne, wataƙila dan bana kula ka shine damuwarka. Haka ya matsa ya ba ta hanya. Nihal ta wuce ta haura kumunta ta tafi yayin da Bash ya bi ta da kallo. A fusace shi ma ya haye kan dokin sa ya wuce. God, in ji Abbas. Abbas ya faɗa yayin da ya fara tafi yana kuma jinjina musu, sai 'yan wajen gaba ɗaya suka hau tafi rap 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 har ma da ihu. Tabbasin ɗin nan yi musu kyau gaba ɗaya domin an canza kalaman, amma kuma an fito da saƙon da ake so a isar ba tare da Abbas ya san abin da suke nufi da junansu ba, domin suna da manufarsu a wannan maganar tasu. Aisha ta fahimci akwai alamar tambaya a cikin kalamansu sai ta sake fusata. Bayan an yi sallar la'asar aka koma bakin aiki, a nan ne Nihal za ta kara da Aisha Buzuwa. Sarkin garin kuma bawanmu ne, da haka ke ba kowa bace ba illa baiwa wacce ta fito daga tsatsan da ba su da asali. Baki isa ki ja da gimbiya Nihal ba. Aisha Buzuwa ta tunzura sai ta ce, Darakta, wajen Allah ka ce ta faɗa ne? Na ɗauka cewa kai ka ta ce asalin sarkin garin ku ma bawanmu ne. Abbas dariya yayi, kana ya ce, tunda aka ce sarkin garin ma bawansu ne, kin ga kenan ki ma baiwarsa ce. Sai aka kwashe da dariya, kowa ya ce Hausar Nihal ta yi daidai, dukkan abu ɗaya ake nufi. A haka dai da ƙyar aka ƙarasa sin ɗin kamar faɗa kamar wasa. Dare ya kawo kai da haka aka fara shirin tashi. Garin Maraɗi za su koma masaukinsu na jiya, sai gobe za a dawo. Haka su Nihal suka tafi wajen doguwar motar su bus wacce ta kawo su za su shiga, sai suka hango Abbas ya nemi ta ɗan kira daga ɗan lungu. Da alama baya son kowa ya ganshi, ta ce da su Hashim su jira ta bar ta je wajen darakta yana kiranta. Haka ta isa wajensa cike da mamaki. Zuwa take da wuya Abbas ya ce, ban ba ku shawara akan ku koma masaukin ku ba, za a iya samun matsala, ko su riƙe ko su zage ku, zan canza mu sauƙi ku duka uku. Yanzu ku yi dabara, ko Hashim ya je ya ɗauko muku kayan ku daga cikin bus, ku kawo motata, in sun tafi sai mu tafi. Yanzu kin fita daban da su, kin zama celebrity. Dariya suka yi ita da shi. Nihal ta kira Hashim da na ja gefe ta faɗa musu saƙon Abbas. Tabbas ya faɗi gaskiya, babu abin da zai hana ai faɗa yadda kowa yake jin haushin su. Haka Hashim ya tafi da sauri ya faɗa wa direba cewar ya buɗe masa boot zai ɗauki kayan su za su canza a mota. Ana buɗewa aka yi wa Hashim ca ca a kai, wai kada ya sake ya sace musu wani abu. Da haka duk abin da ya bata shine mata da maza, wasu a waje wasu a cikin mota, sai caccakar su ake yi, ba komai bane ba illa haushin da ake ji sun samu ɗaukaka. Bai kula su ba, ya jawo akwatunan su guda uku ya tafi. A nan aka gane cewar an canza musu matsayi, sun bar cikinsu sun koma cikin superstars, sai ran kowa ya sake ɓaci. Abbas dai yana shan zagi daidai bakin gwargwado, dukkan motocin suka ja suka tafi, ba shi ɗauki Aisha suka tafi, Abbas ne da su Nihal suka rage. Abbas yana can suna lissafi da masu raƙuma ya kuma sallame su. Wasa farin girki. Motar sai ya ce su shiga su tafi, Hashim ya shiga gidan gaba yayin da Nihal da Naja'atu suka zauna a baya. Abin mamaki sai ga buzu ɗaya shigo cikin motar. Abbas ya zabura ya tambayi Nihal ta ce ita ta ce ya shigo su je, akwai tattaunawa da za su yi, tana so ta koyi yaran ko da kaɗan ne kafin a gama fim ɗin. Abbas ya ji daɗi sosai domin akwai hikima a yin hakan. Ya san Nihal dan komai nata kamar da gasken gaske take yi, kuma dama haka ake son jarumi ko tauraro ya kasance. Buzun yana jin Hausa kaɗan kaɗan, tun a cikin mota ya fara koya musu ita da Naja'atu. Da suka isa Maraɗi, hotel ɗin da aka sauke su Bilal nan ya kai su Nihal da Naja'atu, ya kama musu ɗaki mai daraja irin na su Bilal. Kai, duniya a bar tsoro ce, in kai ba kowa bane ba za ka ga wulakanci. Wato Abbas ko.